أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ƙudurarsa da mashi'arsa ya kaddara mana haɗuwa a gurin wannan karatu mai albarka. A yau muna 17 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 3, 2026. A jiya karatunmu mun tsaya a aya na 230. Yau za mu tashi a aya na 231 kenan kai tsaye. Ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana: wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Karatunmu da ya gabata jiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani. La tazalu al-ayatul karima tatahaddasu an ahkami talaq. Har yanzu dai waɗannan ayoyin da muke ciki suna ta mana bayani game da hukunce-hukuncen shika na addinin musulunci. Wa tuwaddihu tariqatahu wa shurutahu wa adabahu. Sa'annan waɗannan ayoyi suna bayyana mana hanyar da ake shika irin ta sunna, wa shurutahu da kuma sharuɗansa, wa adabahu da kuma adabun da ake iltizamin su yayin yin wannan, wa tanha anil iza'i wal idrari, sa'annan tana hani game da cutarwa. Wa wajhul munasabati izan zahirun, fiskokin munasaba game da karatunmu da ya gabata da karatunmu da zamu daura yanzu, wato suna tafiya ne akan maudu'i guda ɗaya, shine wannan kadiyan nan ta at-talaq. Allah Tabaraka wa ta'ala ne cewa wa iza tallaqtumun nisaa, idan kuka sake mata, fa balagna ajalahunna, suka kai kuma ajalinsu, ma'ana iddansu ya ƙare, to fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf, ku riƙe su ta hanyar kyautatawa ko kuma ku rabu da su ta hanyar kyautatawa da mutuntawa. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku ci gaba da riƙe su domin cutar da su, lita'tadu, domin ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata hakan, faqad zalama nafsahu, haqiqa ya zalunci kansa. Sa'annan wala tattakizu ayatin lahi huzu'an, kada ku riki ayoyin Allah su zama ababan izgili. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa doka, sa'annan dan adam kuma ya zo keta wannan dokan Allah din. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, sa'annan kuke tuna ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala da ya muku. Wama anzala alaikum minal kitabi wal hikmati, da abinda Allah ya saukar na littafi da na hikima, duk shi ma ni'ima ne.
Kuke tunawa kuna gode wa Allah. Ya izkum bihi, Allah dai yayi wannan ne domin ya azartar da ku, ya shiryar da zukatanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma ku sani cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkanin al'amuran bayi. To wannan aya tana mana magana game da at-talaqur raj'i, wato shika, na'am, at-talaq ar-raj'i, wato shika wanda da akwai ruju'i a cikin sa, wato shikan da bai kai guda uku ba. Shine Allah ke faɗa mana: idza tallaqtum ya ma'shar rijalin nisaa talaqan raj'iyyan. In ma wato maza suka sake mata wanda talaki ne raj'i, shine shika ɗaya ko shika biyu. Sa'annan wa qarabna inqida'ul iddati, lokacin karewan iddan su ya kusa, to fa amsikuhunna bima'rufin, da ku iya dawo da su ta hanyar kyautata musu, min wato faraji'uhunna min ghairi dirarin, da ku iya dawa da wannan matan ba tare da cutarwa ba, wala azan, ko kuma wato shi ma cutarwa. Shine fa amsikuhunna bima'rufin kenan. Aw sarrihuhunna bima'rufin, ko ku rabu da su ta hanyar kyautatawa, ai utrukuhunna hatta tanqadi iddatihinna bi ihsani, ku rabu da su har wato iddan su ya kare ta hanyar kyautatawa, min gairi tadwilil iddati alaihim, ba tare da an tsawaita musu wannan iddan nan nasu ba, ya kasance dai an rabu cikin mutuntawa ko kuma a zauna cikin mutuntawa. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kadda ku riƙe su domin cutarwa, domin ku ƙetare iyaka. Ay la turaji'uhunna iradatal idrari bihinna, kadda ku dawo da su domin nufin cutar da su, litazlumuhunna bil ilja'i ila al ibtida'i, domin ku zalunce su ta hanyar dawowa da su zuwa ga farko. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala na yin tsawa ne. Wa fihi zajrun lima kana alaihi an-nasu, haythu kana az-zawj yatruku al-mu'taddatu hatta idha sharafat inqida'u al-iddati yuraji'uha. Wato wannan wani tsawatarwa ne da Allah yake yi wa wasu sashin mazaje da sukan bar wato wacce take cikin halin idda, sai iddanta ya kusan karewa, sai su sake dawowa da ita domin cutar da ita. Liyutawwila alaiha al-iddatu la lirragbata fiha, wato dai dawo da matan ne wato domin ya tsawaita mata wannan iddan nan nata, ba wai dan na kwaɗayin ya ci gaba da zama da ita ba, shi bai batta ta je ta yi wani aure ba, sa'an nan ya sake mai da ita cikin wani idda ɗin. To shine Allah ya ce man yaf'al dalika, dukkanin wanda ya aikata irin wannan, ay man yumsiku halil idrari biha, wanda yake riƙe mace domin cutar da ita, aw li yukrihaha ala al-ibtida'i faqad zalama bidhalika al-amala nafsahu li'annahu aradaha li'adabillahi, haqiqa ya zalunci kansa saboda ya kaita wato zuwa ga azaba, sa'an nan kuma ya cutar da ita. Wala tattakidu ayati llahi huzu'a, kada ku riki ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala su zamana huzu'an, wato wani abu ne na yin izgili wanda ba za ku ke yin aiki tare da shi ba. Shine ai la tahza'u bi ahkamillahi, kar ku ke yin izgili ta hanyar raina hukunce hukuncen Allah wa awamirihi wa nawahihi, da umurce umurcensa da hana-hanansa, fataj'alu shari'atahu mahdu'an biha bi mukhalafatikum biha, sai zamana kun ɗauki shari'ar Allah wata abar izgili ce saboda kun saba ba kwa yin aiki da ita. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana: wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, wato wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da abin da Allah saukar muku min alkitabi na alqur'ani, wal hikmati, da hikima, shine hadisin manzon Allah kenan da sunna mai tsarki, wanda duka Allah yayi wannan ne ya'izukum ay yurshidukum wa yudhakkirukum bi kitabihi wa hadi rasulihi, domin ya tunatar da ku, sa'an nan kuma domin ya wa'azantar da ku da wannan littafi nasa da kuma shiriyan manzansa, ila sa'adatikum fid daraini. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle ku san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai. Ay kafullaha wa raqibuhu fi a'malikum, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'annan ku yi muraqaban Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ayyukan ku baki ɗaya. Na'am.
وإذا
Wannan karan da speaker yake ba za a iya cire mana ba?
فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن
Na'am. Eh to kuma ka kira shin kada ya zo taɓa ya wargaza mana karatu.
إذا تراضوا بين ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Wa idza tallaqtumun nisaa, Fabalagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana, wa iza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, wato iddan su ya ƙare, to fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna, kar ku hana waɗannan matan su auri mazajen su da suka rabu da su, iza taradaw bainahum bil ma'ruf, in ya kasance an samu yarjejeniya da yadda da tsakanin juna ta hanyar kyautatawa. Dalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ana wa'azantarwa ne ga wanda yayi imani da Allah kuma yayi imani da ranar lahira. Dalikum azka lakum wa athhar, wannan shi yafi tsarkakuwa a gare ku, shi yafi tsarkake muku zuciya. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yafi sanin abin da zai zama maslaha a gare ku, ku kuma ba ku kasance kun san maslahan abin da zai zo na rayuwanku na ƙarshe ba. Idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, ay idza tallaqtumun nisaa wa anqadat iddatuhunna, in kuka saki mata sa'an nan iddan su ya kare, to fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna, kada ku hana su, ku da kuke matsayin waliyansu, su koma su auri mazajensu. Idza saluhatil ahwal bayna az-zawjayn wa zaharat alamatun nadm, wato in ya kasance su mazaje guda biyun da mijin da matan sun sulhanta tsakaninsu bayan an yi idda, to mafi alkhairi shine ta koma gidan wancan mijin nan nata. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa wa al'auliya ne, wato waliyai majibantan, wato miji da majibantan mata, su ne Allah ke faɗa musu fala ta'duluhunna, kada ku hana su waɗannan matan a matsayin ku na waliyansu su koma su auri mazajensu wanda suka rabu da su. Iza taradaw bainahum bil ma'ruf, in ya kasance an samu at-tarad, wato an samu yarda tsakanin juna ta hanyar kyautatawa, kuma waradiya kullum minhuma ila al-awdati ila sahibihi, kowa ya yarda dai kuma gurin dan uwansa a ci gaba da zama, wasairu bima yurdillah, da su ci gaba da tafiya cikin neman yardan Allah, to shikenan. Dalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku shi din ya hana ku, wato yana muku wa'azi ne, ana muku nasiha ne ga wanda ya kasance ya imani da Allah, sa'annan kuma ya yi imani da ranar lahira. Wannan abu shine mafi tsarkakuwa a gare ku, sa'annan shine mafi gyaran zuciya a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shi yafi sanin abin da ya cancanta da ku, sa'annan ku ba ku sani ba. Ai huwa a'lamu ko kuma aslahu lakum min al-ahkami wash-shara'i wa antum la ta'lamuna dhalika, famtasilu amrahu ta'ala wa nahyahu fi jami'i ma ta'tuna wa ma tadharuna. Na'am. Wal walidat.
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى الوارث له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفسا إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولد، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن وإن أردتم أن تسترجعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
An tastardi'u. Na'am. والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفسا إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani. Lamma zakara ta'ala jumlatan min al-ahkami al-muta'alliqati bin nikah, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana waɗansu jumlola na ayoyi al-muta'alliqatu bi ahkamin nikahi, wanda sun ta'allaka da hukunce-hukunce na aure.
Wat talaqi wal iddati war raj'a. Allah mana bayani game da shika, Allah mana bayani game da idda, sa'annan Allah mana bayani game da ar-raj'a, shine mata ta koma gidan mijinta. To zakar fi hadhihi al-ayati al-karima, wannan aya kuma da zamu shige ta na wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Zakara fi hadhihi al-ayati al-karimati hukm ar-rida. A wannan aya mai girma Allah na bayyana mana hukunce hukunce na shayarwa. Li'anna at-talaqa yahsulu bihi al-firaq, in an yi shika rabuwa ake yi ko? To faqad yatluqu ar-rajulu zawjatahu, mutun yakan iya sakan matansa, amma wa yakunu laha tiflun turdi'uhu, da ka samu akwai wani ɗa a tsakaninsu wanda za ta je ta ci gaba shayar da wannan ɗan. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya rabda tsakanin al'ayati sabiqa da wannan al'ayatul lahiqa ɗin. Da Allah ya yi magana akan shika an samu rabuwa, to wani sa'in akan samu rabuwa ita mata ɗin tana ɗauke da jariri, ko kuma a'a sun rabu da mijin ne, bayan rabuwa sai ta haifi wannan jaririn. To hukuncin shayar da wannan yaron shine Allah ke mana bayani akan nan. Iflin tardi'uhu wa rubbama ada'at tifla, wala rubbama ita wato mahaifiya din ta wato misali wulaƙanta yaron, aw harramathu ar-rada, ko kuma ta kita shayar da yaron intiqaman min az-zawji, saboda ta ɗau fansa a gurin mijin. Ana samun irin haka. Misali idan kun rabu da mata, akwai wani rashin fahimta a tsakani, to sai ta kita shayar da ɗan domin cutar da kai ko wani abu makamancin haka. Wa idza allahu fi waladihi, domin ta cutar da wannan yaron, saboda cutar da wannan yaron zai zo zuwa gare ka. To shine lidhalika waradat hazihi alayat, saboda haka ne waɗannan ayoyin suka zo linadbil walidati almutallaqat, domin ta tarbiyyantar da mata iyaye wanda aka sake su, ila ri'ayatil atfal, yanda za su kula da jarirai, wal ihtimamu bi sha'nihim, ya za su ba da muhimmanci gurin kula da wannan jaririn. Sa'annan summa aqaba dhalika bi bayani hukmul firaq bayna az-zawjayn, Allah ya sake biyo mana da bayanin hukunci tsakanin ma'aurata guda biyu, wato bil mauti, matan da mijinta ya rasu ya batta, wama yajibu alal mar'ati min iddatin, da kuma abin da ya zama wajibi mace ta yi shi wato na idda, fihi ri'ayatan li haqqi zawji, domin a kiyaye haƙƙin wancan mijin nata da suka rabu, wanda jiya mun yi bayani dama, wato da ta zauna ta yi wannan idda ne domin abin da ake ce masa istibra'i ko. Kama zakar ta'ala mawdi'a khidbatil mar'ati fi halatil idda, kaman yanda a gaba da mu ji Allah ya sake mana bayani game da maudu'in neman mace bayan ta gama iddanta, wa mawdu'u istihqaqil mar'ati li nisfil mahri, da kuma maudu'in da Allah mana magana yanda mace ta cancanci a bata rabin sadakinta, aw kamilal mahri, ko kuma a bata sadakin ma completely ba'd al firaq aw at talaq, bayan an samu rabuwa ko kuma bayan an samu shika ta hanyar mutuwa, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wani hadisa a rabu. To duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wannan bayanin hukunce hukunce a cikin waɗannan aya din. To shine ya ce mana wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata suna shayar da ƴaƴayensu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakke, shine haulaini kamilaini. Wannan shine abinda musulunci ya tanadar da shi a matakin farko, amma musulunci ya baka dama ka rage wannan shekara 2. Dama alqur'ani na faɗa mana hamluhu wa fisaluhu salasuna shahran, wato da ɗaukan ciki da kuma yaya wannan cikin. Misali a ɗauki ciki, a raini ciki, har a haife shi, har a shayar da shi, to ana yin sa ne cikin salasuna shahran, wata 30. To a cikin wata 30 ɗin nan, misali mu cire wata 9, watan da yaro ya zauna a ciki kenan ko? Idan mun cire wata 9 a cikin, misali a cikin wata 30, saura wata nawa? Saura 21 ko? To 21 nan kaga bai ma cika shekara 2 ba ko? Tunda wata ƙwaya 24 ne yake cika shekara 2 ba? To musulunci ta ce da a ɗauki ciki, za a haifi wannan cikin, wato a raine shi, a shayar da shi har zuwa yaye shi salasuna shahran, wato zai iya yin wata 30. To anan Allah na faɗa mana haulaini kamilaini, wato ana so samu shekara 2, amma hakan liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake son ya cika shayarwan ne. To kaga anan akwai option kenan, akwai zabi. Za a iya kassare shi bai kai wannan haulaini kamilainin ba, za kuma iya cika shi haulaini kamilainin, amma liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika wannan shayarwa din ne. To galiban an fi so a cika wannan haulaini kamilainin nan.
Saboda hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala cikin algiza'ul janin, abinci na jariri wanda Allah ya kawwanar da wannan abincin a jikin wato hantsan mahaifiyarsa. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ƙaddara ciki a jikin mace, to a lokacin wannan jaririn da yake cikin tan yana itimadi ne akan abincin da take ci da kuma ruwan da take sha. Misali, akwai abin da ake ce masa alhablu sirri, wannan wato idan kaga an haifi yaro an yanke wannan cibiyar nan ko? To wannan cibiyar da idan an haifi yaro abin da ake fara rabawa ɗin nan, wai ana nuna wa yaro cewa yanzu ya fita daga wani rayuwa da da yake yi, ya zo shi wani rayuwa ne da zai zama mustaqilli. Saboda abincin da yaro ke ci a cikin mahaifiyarsa da ruwan da yake sha ba wai ta bakin sa yake karɓa ba. Wannan igiyan cibiya ɗin nan daga nan ne Allah yake ware masa wani percentage daga abincin da ta ci, ruwan da ta sha, sai yake zuwa gurinsa. To hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala, ka duba irin wato zurfi na mahaifa, wani abu ne wanda Allah ya sanya shi a cikin mace, a cikin macen ma Allah ya ƙara lulluɓe shi. Amma Allahn da ya kawwana jariri a cikin tan bai bar wannan jaririn ba, ya ci gaba da ri'ayan wannan yaron, yana ɗaukan wani abinci yana bashi, yana ɗaukan ruwa yana bashi, kuma shi yake kula da rayuwar wannan yaron. To shi yasa daga an haifi yaro sai a yanke wannan igiya ɗin don a nuna masa yanzu fa dai yi rayuwa ne, yastaqillu bi nafsihi ne. Daga yau abincinsa ya bar jikin mahaifiyarsa, wato ya bar karɓa directly dai wato dai ke karɓa ne ta baki. To ita wannan mahaifiyar nan daga ranar da Allah ya kulle wannan kofan abincinsa, shi wannan cibiyan kenan da yake karɓan abinci, tunda kaga ana aihuwa za a yanke kuma za a cire mahaifa, kaga an yi disconnecting din wancan hanyar ko? To daga lokacin da almahad naƙuda ya kama wato mace wadda za ta aihu, to a lokacin akwai wasu aljarasim, wasu ƙwayoyi a jikinta. Wannan jarasim ɗin nan, wannan naƙudan shi dai harraka jikinta, sai ya kasance wato hantsanta ya fara producing ɗin milk ɗin da za a ba wannan yaron. Tunda kaga Allah ya toshe wancan kofan, to bari a buɗe masa wannan kofan. Amma kafin ta haife shi wannan nonon ba zai shawu ba. To sai ya kasance sai Allah ya buɗe masa wannan ƙofa ɗin, sai ya kasance wannan wato algiza'u sihhi lil janin, abinci mafi magani wa jariri shine labanu ummihi, nonon mahaifiyarsa, shine abincinsa, shine ruwansa, shine maganinsa, shine duk wani abin da rayuwan jariri yake buƙata. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawwana wannan abin cikin wani sinadari a cikin nonon nan na mahaifiyarsa. Kuma idan ba a nonon mahaifiyarsa ba, ba yanda zai samu wannan sinadari din. Misali, karatun da muka faɗa wancan satin, irin yaran da iyayensu suke wafati su ba su suna ƙanana. To irin waɗannan yaran ko an samu wata mata tana shayar da su, to ba da su samu annajaba ba, da ka ga yaro ya tashi da ƙwari ba, sai ka ga yaro ya tashi kamar tamowa ya kama shi. Saboda akwai wani natural vitamin C wanda yana jikin uwansa nan ne da ta haife shi, a nan kuma yake samu, shine ruwansa, shine komai nasa. Yasa da aka ga yaro in an haife shi ma ba a bashi abinci ba, a bashi wani ruwa, wannan nonon nan shine algiza'u sihi, shi dai ta ci, wato shi dai ta sha, kuma shi dai ta kula da shi. To shi yasa ake so a bashi wato wannan nonon nan har na tsawon shekara 2 kafin a ce an yaye shi daga barin bashi nono. Saboda bashi nonon nan na shekara 2 shi dai bashi dama ya samu ƙwari, jikinsa ya ƙwari. Saboda babu abin da yake kawwana mafasil na jariri kamar wannan nonon uwan nasa. Wato tsawon lokacin muddatun raza'a, lokacin shayarwa, ba a so a samu saduwan da zai kai ga ɗaukan ciki ga ita mai shayarwa. Saboda daga lokacin da mai shayarwa ta ɗauki ciki, to wannan hamlin cikin da ta ɗauka ɗin nan zai gayyara wannan asadi nata, zai gayyara wannan nonon da yake fita daga cikin hantsanta. Sai zamana wato idan bata yaye ɗan da take shayar da shi ba, in ta shayar da ɗan da take shayar da shi da wannan nonon, to wannan maniyin da ya shiga cikin mahaifantan ya gayyara wannan nonon da yake jikinta. Yaro in ya sha shi ne da aka ga ya kamu da wato ciwon da ake ce masa tamowa, ya haɗu da wani illa. Shi yasa ake so da aka ga waɗansu suna planning da kuma kafin lokacin planning shine azlu kenan, yayin da mutum da ya yi inzali sai ya rabu da jikin matansa, saboda kada ya kasance an samu shiga maniyi cikin mahaifanta har ya kasance ta samu ciki, saboda ba a so ga ciki kuma ga shayarwa.
Shi yasa ana so sai an ajiye tukunna sai a ɗauka. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware wannan shekara biyun nan, wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, suna shayar da ƴaƴayensu ne, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakke, amma hakan liman arada an yutimma ar-rida'a, wanda yake so cika shayarwa ne. Wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al mauludu lahu, baban yaro kenan, shi kuma Allah ya ɗaura masa rizquhunna wa kiswatuhunna, shi dai ba su abinci da tufafi. To tun daga nan gurin kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya farra bayyana maka haqqul waladi ala walidihi, haqqul waladi ala walidihi, haƙƙin ɗa akan mahaifinsa tun daga nan. Wa alal mauludi lahu, al mauludi lahu shine mahaifinka wanda ya haife ka. To tun daga nan Allah fara faɗa masa rizquhunna wa kiswatuhunna, waɗannan da matan nan naka da ɗan da ta haifa maka, to da arzikinsu da tufafin da za su sa duk ya ta'allaka a wuyanka ne. To saboda haka a rayuwa irin ta aure akwai wasu huquq wanda duk musulunci kuma ya mahada waɗannan huquq ɗin, wanda ya kamata ake itibari da su tun daga matakin farko. Kai miji, a matsayinka wanda kake so ka kawwana zurriya saliha, zurriya ɗayyiba, matakin farko wata kalan mata da ka je ka nemo, musulunci ya fayyace maka, ya ware maka zare da abawa. Sa'an nan bayan kun yi aure, Allah ya kaddara maka matanka ta samu ciki, ita ma matan dukkanin abin da ake waffara wa alhamil, musulunci ya mata bayani wahidan ba'da wahidin. Sabida idan mace tana cikin halin ciki ta zama alhamil, kullu ma ta'assara biha ya ta'assaru bi janiniha, duk abin da ya ta'assara da wannan matan, to kai tsaye wannan abin na tafiya ne zuwa ga jaririn da yake cikinta, kai tsaye kawai. Shi yasa da aka ga likitoci a asibiti suna kassase kalan wa'insu drugs, wanda waɗannan idan masu ciki ne irin wannan drugs ɗin ake basu saboda ya kula da lafiyan wannan jaririn da yake cikinta. In tana da lafiya na da lafiya, in ba ta da lafiya bai da lafiya, in ta sha ruwa ya sha, in ba ta sha ba bai sha ba, in ta ci abinci ya ci, in ba ta ci ba bai ci ba. To saboda haka matakin rainon ɗan adam tun daga cikin mahaifiyarsa Allah ya fara shimfiɗa masa, kai ba ma daga cikin mahaifiyarsa ba, tun daga matakin yana tsatson mahaifinsa, kafin maniyyin da ke jikin mahaifinsa ya yi intikali ya koma mahaifar mahaifiyarsa, Allah ke shirya masa rayuwa, Allah ke shirya wa uban abin da zai ci na halal domin ya kasance an samu ɗa halaccacce. Ya zo cikin mahaifiyarsa, Allah ya ƙara shirya waɗannan abubuwan da ta kula da shi, banda yawan ɓacin rai, banda yawan fishi, saboda dukkanin abin da ake yi a wannan lokacin kai tsaye yana tasirantuwa da wannan jaririn. Shi yasa galiban waɗansu jariri idan an haife su liability, to aka ce nazari ya tabbatar cewa na komawa ne zuwa ga halin da iyayensu suka tsinci kansu a lokacin da suke ɗauke da cikinsu. To wasu suka ce malaman wato psychology, masana ɗan adam da masana kwakwalwan ɗan adam, suka ce ɗan adam yana samun at-ta'siratul ijabiyya wa at-ta'siratus salbiyya ne ma tun daga wannan gaban. Tun a nan ɗan adam yake samun wato ya zama ijabiyi ko ya zama salbi, daga yanayin ita uwar da ta ɗauke shi, yaya take kula da ibada, yaya take kula da cikin, in ta zo kwanciya yaya take kwanciya, wani kalan ruwa take sha, wani kalan abinci take ci. To shi yasa ake so mai ciki a kula da ita sosai, ya zamana ba kowane kalan abinci za ta ci ba, ba kowane kalan murhu da ta je ta shiga hayaki yana shiga jikinta, wasu abubuwa haka, ruwan sama ya dake ta, ta ɗauki abu mai nauyi, duk abin da ta'assara biha ya ta'assaru bi janiniha mubashara, duk abin da ta'assara ta ita, to kai tsaye dai samu wannan jaririn nata ne. To kaga tun daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke kawwana wa dan adam matakin rayuwarsa har zuwa ga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddara al-makhad, lokacin da zaka fito wannan alam din, a raba ka da wancan hanyar cin abincinka, a buɗe maka wani sabon hanyar cin abinci. To shi yasa nonon mahaifiya zama shine algiza'u sihhi lil walad, abincin da za wato jariri zai ci wanda yafi kowane irin nau'in abinci lafiya idan an haife shi. Sa'an nan bayan nan in an haifi yaro, to daga nan kuma hukuku za su fara. Shine abin da Allah ke faɗa mana a nan, wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masan, rizquhunna, ciyar da su, Wa kiswatuhunna, tufatar da su, ba su gurin kwana, wannan ya ta'allaka ne alal ab. To kaga Allah na mahada maka huququl waladi ala walidihi, haƙoƙin ɗa akan mahaifinsa. Na farko ya haife shi, ya saka masa suna, wannan haƙƙin ɗa ne akan mahaifi. Ya tufatar da shi, ya bashi magani, abin da ake ci musu alhajatul jismaniya, almat'am, almashrab, almalbas, almaskan. Wannan su ne alhajatul jismaniya, wanda muddin aka ce wannan ɗanka ne, to yana so ka waffara masa waɗannan alhajatul jismaniya ɗin nan. Kaga in ka bashi wannan alhajatul jismaniya ɗin nan, ka masa abin da malaman ulama tarbiya suke ce masa at-tarbiyatul jismaniya, ma'ana physical education, ka bashi tarbiya irin na zahiri. Sa'annan kuma akwai at-tarbiyyar ruhiyya, akwai at-tarbiyyar aqliyya. Wannan shi ma haƙƙi ne akan iyaye su waffara wa ɗansu wannan wato alhajat ɗin, ko ta hanyar su su masa in suna da kafa'a cikin ilimi. In ba su da kafa'a cikin ilimi, su sami malamin da za su tura shi ya je ya bashi wannan tarbiyya ɗin domin a sauke haƙƙin da yake kan mahaifi. To waɗannan alhajat ɗin akwai jismaniya, akwai akliya, akwai ruhiyya, wanda kuma ana so in ana so a kowane ɗan adam ɗin da zai iya yin wani abu mai kyau, to ana so a kawwana masa waɗannan alhajat ɗin, a waffara masa su, ya zamana ya samu at-tarbiyatul islamiyyati sahihatul mustaqima, ya samu tarbiyyar musulunci ingantacciya, yana tafiya akan masiri da hadafin musulunci. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, shine alal abi nafqatul walidati mutallaqati, wajibi ne akan shi mahaifi ya ciyar da waɗannan alwalidatul mutallaqat, iyaye matan da an riga da an sake su, amma tunda akwai cikinka a jikinta kuma ta haifa maka, to akwai haƙƙinta a kanka, tunda ɗan naka ne. A haƙƙin musulunci da ta iya cewa ma sai ka biya ta ta shayar da yaro, musulunci ya bata haka. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukra, in ta kima tace ba za ta shayar ba, to wajibi ne kai ka je ka nemo wata take shayar maka da ɗanka kake biyanta. In kuma kun yarjejeniya, za ka iya mata salari kana biyan ta tana shayar maka da shi, saboda yanzu ita ba matanka ba ne, amma kuma akwai haƙƙi a kanka. Shine wa alal abi nafaqatul walidati al mutallaqati, wajibi ne baba ya ciyar da iyayen da aka sake su, wa kiswatuhunna bima huwa muta'arafun biduni israfin wala taktirin, litaquma bi khidmatihi haqqal qiyam, domin ta hidima wannan jaririn matuƙar hidima. La tukallafu nafsun illa wus'aha, Allah bai kallafa wa rai sai abin da rai za ta iya ɗauka. Ma'ana abin da shi mijin yake da shi ba dole sai kayi abin da yafi ƙarfin ka ba. Abin da Allah ya baka kake zuwa kana duba ta, kana gashe ta. In kuma tana zaune ne a gidanka, to shikenan. In kuma ta koma gidansu ne, to diddai daman fa amsiku hunna bi ma'rufin ne aw sarrihu hunna bi ma'rufin. In ya kasance fa amsiku hunna bi ma'rufin tana gidanka dama, sai kake kula da ita. In ya kasance dama sarrihu hunna bi ma'rufin tana can gidansu ne, sai kake leƙawa kana duba lafiyan yaro, me yaro ke buƙata, yana bukatan magani, yana jinya ko wani abu makamancin haka. Kana kai mata ita ma abincin da za ta ci, don gwargwadon irin abincin da take ci mai kyau, gwargwadon irin wato milk din da dai producing a cikin breast nata kenan. Haka musulunci ya tanadar. Bi qadri taqati, li'annahu ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha, don Allah bai kallafa wa rai sai abin da rai za ta iya ɗauka. Sa'annan la tudaru walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi, kar a cutar da mahaifiyan yaro da yaron, kada a cutar da mahaifin yaron ta hanyar yaron, ya kasance dai an samu wato almusawa, kar ita mahaifiya ta cutar da shi mahaifin yaro, kada shi ma mahaifin yaro ya cutar da mahaifiyan yaro. Ay la yadurru walidani bil waladi fa yufarrita fi ta'akhudihi wa yuqassira fi ma yanbaghi lahu an yudarra ahaduhuma al-akhar bisabab al waladi. Misali, fa tarfudu al umma irda'ahu, misali uwan ta ce ita ba za ta shayar da shi ba, litadurra abahu bi tarbiyatihi, don ta cutar da mahaifinta ce ita wannan yaron ba za ta shayar da shi ba, musulunci bai san haka. Ko kuma a'a, shi wa yantazi'ul Abul walada minha, ko kuma shi baban ya karɓo yaron daga gurinta. Duk ana samun irin wannan, in kana jin kesa kesan da Hizba take yi da Shari'a Commission, da aka ji irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Baban ya ce shi a kawo masa ɗansa kawai, yana son ɗansa. To musulunci duk bai son wannan. Misali ita uwan ma'a ragbatiha fi irda'ihi, misali uwan tana son ta shayar da ɗanta domin ta ji daɗi, shi kuma uban ya dage ya ce tunda sun riga da sun rabu, daman ɗa haƙƙinta ne to ta bashi kayansa. Musulunci duk bai son wannan. Shine la tudarru walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Sa'annan wa alal warithi mithlu zalika, wanda ya zama warisin yaron, to shi ma misalin haka ne. Misali a ce baban yaron ya rasu, sun rabu da mahaifiyar, baban ya rasu, amma kuma akwai ɗa a hannunta, to warisi, ma'ana wanda yake tsaye akan al'amarin yaron, shi dai ɗauki nauyi irin nauyin da uban da ya ɗauka. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan. Wasu suka ce kuma a'a, warisu sabiyi ne. Wal awwalu iktiyaru Tabari, zance na farkon wato zaɓi ne na wato Imamu Tabari.
Fa in arada fisalan an taradin minhuma, in kuma waɗannan alwalidain, iyaye guda biyu nan, arada fisalan, suna son su yaya wannan yaron, an taradin minhuma, amma bisa yarda da yarjejeniya, wata shawurin da shawari, suka ce su wannan ɗan nasu ba ya kai haulaini kamilainin nan ba, musulunci ta ba su dama, fala junaha alaihima, babu laifi idan ba su bari wannan yaron ya kai matakin shekara 2 ba. Tunda ayan Alkur'ani ma ya tabbatar da haka, hamluhu wa fisaluhu salasuna shahran ɗin nan, kaga in ka ɗauki salasuna shahran dai zamana lokacin rada'a ya ba da wata 21 ne, bai cika shekara 2 ba. To shine fa in arada fisalan, in su iyayen sun shirya da su yaya yaron nasu, an taradun minhum, bisa yarda tsakanin su, wata shawurin da shawari da juna, to fala junaha alaihima, babu laifi a tsakanin su, da su iya yin hakan. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. In kuma wato aradtum an tastardi'u auladakum, kuna so ku ba da wato ladan shayarwa, shine tastardi'u, wato ladan shayarwa ko shine arrada'a. Misali ka ɗauka ka ba wa wata mata daban, misali yanda a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ko lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi gidan Fir'auna ko, duk nonon da aka bashi sai ya ƙi karɓan wannan nono ɗin, har ya kasance an sake dawowa an kira mahaifiyarsa, ita mahaifiyarsa ita take shayar da shi, kuma gwamnatin Fir'auna tana biyan ta. To kaga wannan shine raza kenan, ka ɗauki abu ka bayar, wanda a zamanin Larabawa ana yin haka. Ya ishe mu misali annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Larabawan wato kabilan Banu Sa'adin da suka ji an yi aihuwa a garin Makkal Mukarrama, to lokacin ana zaman lafiya, babu tashin hankali. Koma da shi ƙasan, ka shekara 3 ma baka ga ɗanka ba ma, kuma da aje a kula maka da shi. To shine abin da Imam Al-Busairi yake faɗa mana, wa badat fi radaihi mu'jizatun laysa fiha 'anil uyuni kafa'un, iz abathu liyutmihi murdi'atun kullama fil yatimi anna gana'u fa'atathu min ali sa'adin fatatun qad abatha li faqri harruda'u. Imam Al-Busairi yana faɗa mana wato abubuwan da ya faru na ajaib da irhasat lokacin shayar da Annabi Muhammad. Yace wa badat fi radaihi mu'jizatun, waɗansu abubuwan mamaki sun bayyana lokacin shayar da manzon Allah. Laysa fiha anil uyuni kafa'u, wannan abun ya bayyana baya kuya wa idanu. Abun mamaki shine iz abathu liyutmihi murdi'atun, almurdi'at masu shayarwa, abathu sun ki manzon Allah liyutmihi saboda maraicin manzon Allah. Saboda duk wanda ta zo aka ce mata annabi mahaifinsa yayi wafati, to sai su ce kullu ma fil yatimi anna gana'u, mu muna son ɗan da mahaifinsa yana raye ne, wanda zai ke ba mu abubuwan alkhairi, da yake zuwa yana duba mu, yana mana ihsani. Shi kuma wannan maraya in mun ɗauke shi me da mu samu? Ma fil yatimi anna gana'u. Ita kuma Halimatu Sa'adiyya duk gurin da ta je he aka lauci, ita kuma iz abat hali faqri harru da'a'u, masu bayar da shayarwa sai suka ƙi su bata saboda talaucinta. Shi kuma shugaba an ƙi a ɗauke shi saboda bai da mahaifi. Kowa ta zo kan shugaba, kowa ƙi ya ɗauki shugaba. Ita kuma ta zaga kan kowa, kowa aka ƙi a bata. Ya rage saura ita kaɗai ne bata samu abin shayarwa ba, shi ma shugaba shi kaɗai ne rage ba ɗauke shi ba. Kaji nasmatul mubarakati Annabi Muhammad. Su ba su san cewa ga ainihin ƙwayan albarkan ba yana nan a nan, shine Annabi Muhammadu. Aka zo suka samu Sayyidina Abdul Muttalib yana jikin Ka'aba. Nana Halimatu Sa'diya yadda ta gane ta samu nasmatul barkati, daga yadda aka jagorance ta tana shigowa ɗakin Nana Amina da ta ji ƙanshi da hasken da bata taɓa jin irin wannan a duniya ba, ta san cewa kakanta ta yanke saƙa. Sai ta ɗaura manzon Allah akan cinyanta. Tana ɗaura annabi akan cinyanta, aka ce sai annabi sai ya buɗe idanunsa, sai wani haske ya fita daga idon manzon Allah ya bigi fiskanta. Hasken ya tashi ya sararin samaniya, tana tabin hasken da kallo. Sai ta ba da manzon Allah nonanta na hannun dama, sai manzon Allah sai ya karɓa sai ya sha. Ta juyo da manzon Allah hannun hagu na annabi haka da kansa ya sha. Saboda adala fidiriya ne a jikin annabi. Wai Allah ya sanar da shi akwai wani abokin shayarwarsa na da akhur rada'a. Saboda haka shi ya takaita da sha na dama ya bar wancan na hannun haguna. Sayyidul adilina wal mufsidina. To kaga wannan na nuna maka duk ɗabi'an da ka gani tattare da manzon Allah mafuturun ne wa majbulun alaiha.
Tun asalin fidiran manzon Allah, Allah ya kawwana wannan abin, ba wai daga baya ba ne annabi ya same shi. Tunda tun na halin shayarwa ya kai matakin da zai iya haƙura da nonon ɓangaren dama don ya bar wa ɗan uwansa na ɓangaren haguna. Ka san wannan gariza ce, jibilla ce, fidiriya ce, istiba'i ce, ba iktisabi ba ne. Sallallahu alaihi wasallama. Bayan ta sha nonon, bayan ya sha nonon, a lokacin dukkanin abin da ke jikinta na yunwa da talauci da tashin hankali duk ya rabu da ita. Aka ce ta yi haske, ta dawo kamar wata hurul ini na gidan aljanna, budurwa kyakkyawa. Ta fito, da ta fito mijinta da ƙyar ya gane ta saboda yadda ta canja kamanni. Wani riwayan aka ce ce yake mata ma ki je can gidan ki ce Halimatu Sa'diyya ta fito, mijinta na jiranta za su koma. Ta ce masa ai ni ne Halimatu Sa'diyya, ai yau kakanmu ta yanke saka mun ɗauko albarka. Suka zo suka ɗaura shi akan wannan jakin. Aka ce lokacin da suka taso daga can kabilan Banu Sa'adin, jakinta shine mafi raunin jaki, baɗi alhimar, amma ana ɗaura shugaba a kansa, sirril hayati ya hau jikinsa kawai, sai ya dawo ya watsake kawai. Aka tashi ana tafiya, ana tafiya, wannan jaki ya fi kowane jaki sauri. Sai mata suna tambaya, ya Halimatu alaisa haza atanuki? Halima, wannan ba jakinkin nan ba ne da kika zo da shi mai jinkiri ba? Sai jaki ya buɗe baki yana cewa hal ta'lamuna man ala zahari? Wai jaki ne yake magana ba, saboda annabi ya hau jikinsa. Ka san shi shugaba saboda ƙarfin tasirifinsa, abin da yake jamidi ma in manzon Allah ya taba wannan abin, to wannan abin ya zama mai magana kawai. Ba ma maganan jaki ake maka, gwanda gwanda ci jaki mai rai ne ma, shi dabba ne. Kututturan ice ma wanda bai da rai jamidi ne, annabi ya taba shi amma ya yi magana. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal a'jamu min ba'di urbihi. Ya sa raƙumin da ya haukanta ma tana karɓan umarni daga gurin Allah. Raƙumin da annabi ya haukanta ma tana karɓan umarni daga gurin Allah kai tsaye. Lokacin da ya shiga cikin garin Madina ko ba sahabbai suna ta ƙoƙarin controlling raƙumi ba, annabi na da uha fa innaha ma'mura, ku batta kawai. Eh, wannan raƙumin da kuka ganta tana tafiya ne da umarnin halaran Allah, ku batta kawai. To haka jakin da ya hau kai, eh, jaki yana magana. Da suka tambaye ta, ya Halimatu alaysa haza atanuki? Ya Halima, wannan jakin nan kan ba jakinkin nan ba ne mai raunin nan? Halima tana shiru da bakinta, ita ta san abin da ta ɗauko. Sai jaki ya ce, hal ta'lamuna man ala zahari? Ko kun san wane ne a bayana? Yace ala zahari sayyidul anbiya'i wal mursalina. Wannan fa wanda na ɗauko shi a bayan nan fa shine shugaban annabawa da mursalai baki ɗaya. Aka ce duk gurin da jakin ya sa kafansa ya taka ya daga, ruwa ne da ciyawa yake bulbulowa a hanya. Arda'at hulabanaha fasakatu ko fasakata wa albana hunna sha'u asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Izgadalin nabiyyu min hagiza'u ko wa iza sakkara al-unasu wa iza sakkara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. To shikenan ita kakanta ta yanke saka. To wannan al'ada ne Larabawa suna ɗaukan abin shayarwansu suna bayarwa da shi, a je a shayar da shi a wani guri, sa'annan akai akai wanda ka ba da shayarwan kana zuwa kana ziyara kana dubawa, in da ka tafi ka dan kunso dan geronka da dan wani abunka da dan kaza ka hada da hadiyyan zabuwa da kuɗi ka kai ka ce to gashi nan nan. To shi yasa ita Halimatu Sadiya Allah ya azurta ta, ta ɗauki nasmatul barakati Annabi Muhammad. Saboda haka mu Halimatu Sadiya a gurin mu ba mushrika bace. Ba mushrika bace. Saboda Annabi ya sha nonanta. Kuma ba yanda za a yi Annabi Muhammad ya sha nonon mushrika. Tunda Allah ya ce mana mushrikai najasa ne, innamal mushrikuna najasun. Mushrikai najasa ne. To tunda har ko mushrikai suka zama najasa, Allah ba dai taba kawwana jikin manzon Allah da nonon da ya fito daga jikin da yake wannan jikin najasa ba ne. Haka yanda Allah ya kiyaye shi tun fil azal. To haka aka yi, annabi ya shekara 4 a gurin Halimatu Sa'adiya, ya shekara 2 ta dawo da shi. Ta dawo ba ta son rabuwa da annabi, ta sake komawa da shi, ya sake shekara 2 a gurinta, sa'annan ta dawo da shi gurin mahaifiyarsa ba tare da tana son rabuwa da manzon Allah ba. Saboda arziki da ta samu da alkhairi, wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahu su'ada'u. To shine wa in aradtum an tastardi'u auladakum, in kuna so ku ba da al'ujra lada na shayarwa da ƴaƴanku ku ba da su wa almurdi'atu masu shayarwa, to babu laifi, fala junaha alaikum. Eh, babu laifi ku je ku nemi wanda ta shayar da shi. In ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, ko in kuka samu tirjiya tsakaninka da matan naka tace ba za ta shayar ba sai ka biya ta, baka iya biyan ta ba, to ka je ka nemi wata ka biya ta shayar maka. Idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, in kuka miƙa musu abin da kuka ba su wato na kyautatawa.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, babu laifi an tadfa'u laha ma anfaqtum min al-ajri, fa innal murdi'a idza lam tukram la tahtammu bit-tifli, domin ita mai shayarwa idan ba a karrama ta ba, galiban bata cika kula da abin da take shayarwa ba, wala tu'na bi irda'ihi, kuma ba ta mai da hankali gurin shayar da shi. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah, ku san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin dukkanin abin da kuke aikatawa. Ay raqibullaha fi jami'i af'alikum, ku yi muraqaban Allah cikin dukkanin aikin ku. Fa innahu ta'ala la yakfa alayhi shay'un min aqwalikum wa ahwalikum. Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu da yake buya masa daga cikin af'alu naku da kuma ahwalu da aqwalu naku. To shi yasa ake so aqwal wal af'al wal ahwal, su ake so dan adam yake muraqaban Allah wa fi ahwalihi. Na'am. Walladhina yatawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai ya kai mu zuwa ga wani hukunci na daban kuma, shine wallazina yatawaffawna minkum, wanda suke yin wafati daga cikin ku mazaje, wa yadharuna azwajan, sun yi wafatin nan sun bar wasu mata, to wannan matan ya tarabbasna bi anfusihinna, da su yi tarabbusi, ma'ana intizari, 4 ashhurin wa ashra, da su yi wata 4 da kwana 10. In sun yi wannan wata 4 da kwana 10 nan, fa idza balagna ajalahunna, in suka kai ajalin su, ma'ana iddan su ya kare, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da za su aikata na karan kansu, bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da abin da kuke aikatawa. To bayani akan wannan nukta din shine, an-nisa'u allawati yamutu azwajuhunna, matan da mazajen su suka yi wafati suka bar su, an yamkusna fil iddati 4 ashhurin wa ashra, da su zauna a cikin idda wato wata 4 da kwana 10, abin da ake ce masa takaba, hidadan ala azwajihinna, domin kiyaye alfarman waɗannan mazajen nan nasu, sai ta yi waɗannan kwanaki din ba tare da fita waje ba, in dai ba laluri na rashin lafiya ba, sa'annan ba tare da yin lalle ko wani ado ko shafa wani turare mai ƙanshi, abin da yake jawo hankalin ɗan adam. Duk a wannan lokacin ana so wacce take cikin halin takaba duk ta ajiye tsawon wannan wata 4 da kwana 10 nan. In mace ne, misali matarka ne ba kuyanga ba, idan kuma kuyanga ne to ana rabawa gida biyu ne, wancan 4 ashhurin wa ashra, wannan kuma za ta yi wata 2 ne da kwana 5. Misali ka mutu ka bar abin da ake ce masa kwarkwara, ita kwarkwara ba za ta yi wata 4 ba ne da kwana 10, za ta yi wata 2 ne da kwana 5, ma'ana ita takabanta rabin takaban matan da take matarka ce. Muna fahimta? To shine wa hadha hukmu li ghairi al-hamil, wannan hukuncin na magana ne akan wacce take wato li ghairi al-hamil, wacce bata da ciki. Amma al-hamilu fa iddatuha wad'ul haml, ita kuma mai ciki iddanta shine har sai ta haifi wannan jaririn da yake cikinta kafin ta fita ta kaba. Misali mutum yayi wafati ya bar mata, kuma ya bar matan da ciki, to ita ta kabanta ba da ta yi wata 4 ba ne ita ma da kwana 10, ita ta kabanta sai ranan da ta haifi wannan cikin. Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna, ma abota ciki ajalin karewan iddan su takaban su shine an yada'ana hamlahunna, ran da suka haifi cikin nan nasu shine sun fita daga takaba. Na'am. Bi qawlihi ta'ala wa ulatil ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna fa iza balagna ajalahunna, in suka gama iddan nan nasu, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Ay fa in inqadat iddatuhunna, in iddan su ya qare, fala isma alaikum ayyuhal awliya fil izni lahunna biz zawaji, ku da kuke matsayin waliyansu Babu laifi ku musu izini su je su yi aure. Wa fi'lu ma abahahu lahunna ash-shar'u min az-zinati wa ta'arrud lil kitab, kuma su aikata duk abin da shari'a ya halatta musu, su yi ado, su yi wanka, su saka lalle, abin da zai nuna cewa eh, su yanzu suna so za su yi aure, sun gama iddan su. Babu laifi ku musu izinin haka a matsayin ku na waliyansu. Na'am, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da dukkanin abin da kuke wato aikatawa. Nake ganin dama ba zai ba mu dama mu je ayan gaba ba. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i. Kaman za mu tsaya a daidai wannan aya din na 234 kenan. Insha Allah azza wa jalla za mu tashi a aya na 235. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw akanantum fi anfusikum, har izuwa ƙarshe, domin mu ci gaba da bayani akan wannan hukunce-hukunce da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ta mana cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah gafarta mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya nuna mana Annabi Muhammad, Allah lamunce mana soyayyarsa ta gaskiya, Allah lamunce mana ziyararsa, Allah lamunce mana ganinsa, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-abqari ta'allaqat al-wush bi azyalihi salatan wa salaman da'imaini mutalazimain bi dawmi Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-haqq bil haqq wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Na'am, Imam, a cika mana da addu'a. Na? Kaman yaya?